Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matar Ali Jita ta shirya masa shagalin birthday na bazata. Malam Ali ya maganta akan TikTok. A yammacin nan Ali Jita ya wallafa wani bidiyo ne yadda matarsa Nafisa ta haɗa masa shagalin birthday na bazata ba tare da ya yi tsammani ba, duk da ya ƙudurta ba zai yi shagalin birthday ba a wannan shekarar. Ali Jita ya wallafa bidiyon yadda matarsa ta gayyato masu bushe-bushe suka yi masa ƙawanya ana taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa tare da abokai da 'yan uwa. Gami da nuna kyaututtukan da ta bashi ya kuma rubuta: "Godiya ga wannan mata mai abin mamaki da bani wannan kyauta ta musamman. Na gaya mata cewa ba zan yi murnar birthday ɗina a wannan shekarar ba. Ashe ashe ta ƙudurce wani abu a zuciyarta."
Happy birthday!
I think the water is not hot. Did you pour all? I poured all.
Daga Allah ne ɗaukakar sa a duba ta.
I think the water is not hot. Did you pour all? I poured all.
Daga Allah ne ɗaukakar sa a duba ta.
Game da batun manhajar TikTok da ta zama wani indararren zubar da mutunci da kima gami da kunyar da aka san Hausawa da ita, musamman 'yan matanmu. Shahararrun mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke kira kai tsaye ga gwamnatin tarayya da ta rufe manhajar ma gaba ɗaya. Malam Ali na shirin kwana 90 shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ga kuma abin da ya ce kan lamarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Da roƙon Ubangiji Allah ya sa mu dace. Akwai bidiyo da na gani na Laila Ali Usman, Nigerians, I think, yeah, Laila. Ta yi akan mata iyayenmu, mata yayyinmu, ƙannenmu masu yin rawa akan TikTok. Wato suna saka kaya, ko in ce suna zuwa gaban waya suna yin rawa, suna yin abubuwa akan TikTok. Alal haƙiƙa duk abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma suna kan doro na ilimi da gaskiya. Sai dai kuma a cikin kalamanta akwai waɗansu kalmomi waɗanda suka ɗan soka a shoulder, wanda suka kasance kamar waɗanda ake wa wa'azi ko ake faɗakarwa za su ga kamar an ci musu mutunci. Shi kuma a duk lokacin da za ka yi wa mutum nasiha, ana son ka gaya mai maganganu masu laushi, masu taushi. Inda take magana take cewa kamar an ɗebo su a filin karuwanci. To wannan kalmar is too harsh, very very harsh. So mutane za su ga kamar cewa ai wannan ta ci musu mutunci, wata wani abu da wani abu makamancin haka misali. Da wasu kalmomin take cewa mahaukata ko wani abu like da ana danganta mutane da wani abu na rashin mutunci da rashin da'a. So in za ka yi wa mutum nasiha a ko da yaushe, sai ka mai nasiha da irin furuci da yaren da zai shige shi ya ga cewa an girmama shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Musa, Bismillahir rahmanir rahim, wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Lokacin da Annabi Musa zai je gurin Fir'auna yayi mai wa'azi, sai Allah ya ce idan ka je gurin shi ka gaya mai magana mai taushi, magana mai daɗi, wataƙila ya hankalta kuma ji tsoron Allah. So kin ga kenan idan za ka yi wa mutum wa'azi ko za ka yi wa mutum faɗakarwa, sai ya gaya mai waɗansu kalamai waɗanda za su shiga jikin shi ya ga cewa an mutunta shi, an girmama shi. Amma maganganun da kika yi ba wai ina sukar su ko ina against na maganganun ki ba, a'a. Ko ɗaya. Abin da nake nufi shine maganganunki sun yi daidai, sai dai a matsayinki na 'yar adam ke ma akwai inda aka ɗan yi kuskure. Wasu suna ganin cewa an ci musu mutunci, an danganta su da cewa kamar an ɗebo su a filin karuwai, wani a makamancin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu gabaki ɗayanmu, Allah ya shiga cikin lamuranmu. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.